To masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah muna bakin wannan gida na Maraban Nyanya, gidan Idris Bambarewa, kamar yadda kuke kallo a yanzu a wannan rana ta Lahadi 10 ga watan 12 2023, inda ake shiga cikin gidan wannan wasan dambe inda za a fafata wasa. Muna so mu kawo muku abin da ya faru a ranar Lahadi tun daga safe har zuwa yamma ga baki ɗaya complete. Saboda haka ku biyo mu a cikin wannan shiri da muke so mu kawo muku insha Allah. Ga yara nan sun fara dambe, yara matasa wanda suka fara yin wasa 'yan mutsi-mutsi, ga su nan dai. Duka abin da ya faru a cikin wannan gida a yau muke so mu kawo muku idan Allah ya soya da. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu. Wannan dai yanzu ne muka fara kawo muku wannan damba na yara mai abin dariya. Ga dai yara nan su ne 'yan ƙananu wanda suka fara buɗe fili da wannan wasa a wannan rana ta ranar Lahadi. Ga dai damban nan fa, yaran nan fa abin dariya, abin dariya, abin mamaki. Kun ga wani damba da suke yi na ban dariya, to ka gani ko? To yara ne dai gashi nan, kowane yaro abin dai abin mamaki dai gashi nan. Ko an yi samu sa'a ya daki ɗaya aka raba, kuma sai shi ma ya dawo wai bonus yake bayarwa. Gashi nan ya bashi bonus, ah, ya bi shi ya riƙe shi, to shi ma ga can. A'a, subhanallahi, to ga idan kai Allah ya sauke. Wannan dan dai na yara mai abin dariya. Kuna tare dai da Al'ummar Mu TV a ƙarƙashin, kuna tare da Musbahu Kano a ƙarƙashin Al'ummar Mu TV ne zo cikin wannan gari na Nasarawa yake kawo muku wannan abin dariya kamar yadda kuke kallo. Ga dai yara nan wannan damba nasu mai abin dariya. To ku ci gaba da biyo mu. Ga alfari nan dai ya raba wannan dambe, ya ce a je a kewaya su samu wani abu. To muna da tare da ku a cikin wannan gida a farkon farkon wannan fara wasannin nan dai da kuke kallo. Muna so mu kawo muku duk abin da ya faru ne tun daga farko har zuwa ƙarshe in Allah da. A koda yaushe za mu dinga kawo muku wannan wasanni, ku ci gaba da biyo mu in Allah ya so da. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube.
Ga gura maɗanan sun fito ba ta. To ga fitowar jamawa nan ma.
Ba shi ne kuka zo ba, zai zanna, za ku ƙara ɗauka ku koma da kayan wallahi ƙarya ne. Insha Allah yau ba
Kai awaki masaka. Na ce goro kai dama ga gidan ne ga.
Ta faɗo a daidai.
Ta faɗo a daidai.
Daga ɓangaren Jamus, shi wancan shagon ne daga ɓangaren shagon wane wancan nasa ka dabbaran shagon Nokiya, aljan Nokiya, kai aljan Nokiya, yanzu an yi yanzu ba labari ba, yanzu labari ba ga dabbaran aljan Nokiya, aljan Nokiya, aljan Nokiya, ga dabbaran kai kai koma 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 kai ina ka, ina ka, ina ka, ina
Kaga shi ya sauke karin. Kamar da karin mana.
Kada ne ce ba, kada ne ce ba, na ka ga dabbaran shagon Nokiya ga ɗauki kai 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 na waje kai kallo ba ne kai kallo ba.
To ga dai mana tsakanin Bago Ali Kawoji da shi da
Daga ɓangaren Jamus, rage kai Allah kiyaye. Ga dambanan, ga dambanan yi, babu alkawo shi, babu alkawo, babu Ali, babu Ali, daga ɓangaren Jamus, ga dambanan, babu Ali, babu Ali, ku da gaba, a ɗaya da gaba a tambaye, ku biya mutane, babu kai, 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 yi za a ba, yi za a ba, gudu za a ba, kai, ga dambanan, babu alkawo shi, babu alkawo shi, kai, babu alkawo shi, babu alkawo shi, jika, jika, na ka, ga dambanan babu alkawo shi, babu Ali, Ga dabban nan, ga dabban nan, na za ka a daina gama.
Yara inda ga gurmada. Inda ga gurmada. Ina shagon ɗan gero sadauki. Ina shagon ɗan gero sadauki. Dole mai nama na gode. Dole mai nama na gode. Ɗan liti siniyo ɗan uwan. Ɗan liti siniyo mai nama. Ale alashe, ale alashe. Laduwa mai nama bai nama. Aba. Ina Audu ɗan dajin lo.
Shagon Mai Takwasara, Shagon Mai Takwasara, autan Kudawa, kai, ka tabbatar autan Kudawa, Shagon Mai Takwasara, autan Kudawa, Shagon Mai Takwasara, autan Kudawa, kai, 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 yes, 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 yes,
Kasa, kasa, kasa kaɗan.
Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan tsakanin autan Kudawa, kai, ba ku ba ku ana cikin dambe, ana cikin dambe.
Ƙasar sama, ƙasar sama, ƙasar sama, kai, bugu, kai, maɗi ka saka gudani, maɗi ka saka gudani, a raba babu ɗaya, kai, ƙasar sama, ƙasar sama, ƙasar sama, hankalin mai kanka ba ko ba gani na, kai, ana cin kuna makwado, ana cin kuna makwado, babba ka ci, babba ka sha, babba ka babba ka shi, yaro ne ne kai gari ne, kai, ƙasar sama, ba kokowa, ba gwariya, ba kariya, kai, hannu ya aiki, kai, fashi gaba da yaro, sannan wurin dubu an kira, kai, ƙasar sama, ƙasar sama, ƙasar sama, amin. Allah kawo sabon karan gado mai dori, Allah kawo ma dubu ban tafiya, ina na mama an mama, kai, Allah.
Ya baka lamani, ya baka lamani, duk da na da komai ya baka lamani,
Hankalin mai yake yaba koma garina. Ha, ana nana fafatawa da sake fafatawa. Amin sarkin hoto. Ha, ga sako daga wurin madakas, ta ce wanda ya kashewa za a ba shi sakwara ɗaya da nama biyu, wanda aka kashe za a ba shi tuwon shinkafa da miyan kuka. Ha, kare da wani kalmar da Allah kiyaye faɗuwa ko tan gori ta fada ta sha Allah kawo. Kai, ƙasar sama, shagon Basiru. Ha, gogo mamma, shagon Basiru, gogo mamma, shagon Basiru. Ana fafatawa da sake fafatawa. Kai, ƙasar sama, ƙasar sama, hankalin mai gangama koma garina. Ha, amin. Garkuwar tafi da Argungu, garkuwar tafi da Argungu, uban sanar da sanar mai ko Allah sai kallo na rabi da babu za a gaban ka. Kai, ya kai ne, ya kai ne, ya kai ne.
Mai ɗa guda ki kama abinki in ba ki son a kai miki gawa. Mai ɗa guda ka kama abinka in ba ka so a kai maka gawa. Mai ɗa guda ki kama abinki in ba ki son a kai miki gawa. Mai ɗa guda ka kama abinka in ba ka so a kai maka gawa.
Kai ne ba su ne ba su gagara maza kan zaki. Da kaga an yi ko faɗa bara malamai kura baki buɗe kan dan faru. Alhaji Zurmi, Alhaji Zare. Kama ƙwarfi ko ba kusan mutum ba ya sani. Sanu da fama baleri mai tare da yaji. Alhaji Zurmi, Alhaji Zurmi, Alhaji Zurmi. Soja maganin wani soja bindigar faɗa na sani a ba. Ga masu can gari su kwana a jeji saboda neman yanci. Yaro bai san yaro ne ba sai kaddara faɗa ta ci. Oga sayo. Godiya na ka ina ƙarawa bare na. Na gaishe ka. Kowa ba mu hankali shi, kada kai ruwan kare ga aboki. Babu ranar kafin ya Musa, ina baba Abu Naira. Ta ina Alhaji Abu ya wake mai son zama da kai ya aiki, mai son masara samu a gida kafin ya Musa. Ta abin ba daɗi na ma da kawo hankalin mai kanka ba ko maganina, hankalin mai kanka ba ko maganina. Dan alin arewa Rabi Bahagon Ebola, dan alin arewa Rabi Bahagon Ebola, dan alin arewa kafi abu na mafiya wata ana neman ka. Dan alin arewa Rabi Bahagon Ebola, dan alin arewa Rabi Bahagon Ebola. Ta Rabi Bahagon Ebola, wasan soja na kallon ka. Dan alin arewa Alhaji Zubi na kallon ka. Ta kare rauni targaɗe, Allah kiyaye. Faduwa ko ta yan bori ta fada ta sha Allah kawo. Kowa ya san kowa, kowa ya san kowa. Hankalin mai gangama ko maganina. Rabi Bahagon Ebola, dan alin arewa, Rabi Bahagon Ebola, dan alin arewa. Ta Allah kawo wasan soja maganin wani soja. Ina ya rima Murtala dan sarkin Gwandu mai kama da sarkin Gwandu, ina mai tukunyan mayu. Kai, hankalin mai gangama ko maganina, hankalin mai gangama ko maganina. Allah kawo kashi shari, Allah kawo mai anguwa. Ta na baba mai anguwa dan lami. Ta ana fafatawa, ana sake fafatawa. Rabe Bahagon Ebola dan anan arewa, Rabe Bahagon Ebola dan anan arewa, Rabe Bahagon Ebola dan anan arewa. Hankalin mai gangama ko maganina. Mai biya wuta ana neman ka wajen magana. Ana fafata, ana sake fafatawa. Kai, hankali, kai, kai, wanda ya juya faɗi huta, wanda ya juya faɗi huta. Rabe Bahagon Ebola dan anan arewa, Rabe Bahagon Ebola dan anan arewa. Kana rauni targaɗe, Allah kiyaye. Faɗuwa ko ta yan bori ta faɗa ba shi Allah kawo. Hankalin da ya gaba ko maganina. Ƙasar sama, ƙasar sama, ƙasar sama, ƙasar sama. Dan anan arewa Rabe Bahagon Ebola, dan anan arewa Rabe Bahagon Ebola, dan anan arewa Rabe Bahagon Ebola. Ba faɗuwa sai a buga, Suna fafatawa, ana sake fafatawa, ana fafatawa, ana sake fafatawa. Allah ka ba fa dole naira ba ta ban matashin yaro sai dai ya bi da ba ta fi shi. Kai kai kai, ƙasar sama, ƙasar sama, kai kai, ya gane. A'a, ga suna fafatawa, hankalin mai gaba ko magarina rabe ba agwai bola dan alin arewa, rabe ba agwai bola dan alin arewa, rabe ba agwai bola dan alin arewa. Ga suna ana fafatawa, na waje kada baka labari, na waje kada baka labari, na waje kada baka labari, na waje kada baka labari. Kai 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 kai, ga sunan dai suna fafatawa, cikin fafatawa ake, cikin zubutawa ake, ya kai ne hankalin mai gaba ko magarina ƙasar sama. Rabe ba agwai bola dan alin arewa, rabe ba agwai bola dan alin arewa, rabe ba agwai bola dan alin arewa. Ga suna suna fafatawa, ga suna fafatawa.
Alamuna hida. Dan farau duna na dogon auta. Na yarda da duniya sai hankali ba. Na yarda da duniya sai hankali. Sha'anin duniya kaban tsoro, sha'anin duniya kaban tausayi, wata rana ko zai hirgita ni. Ni dai labara no mai duka turu al'amarin ta.
In ba a dunguza ba in ba a dunguza ba ciyaledi ciyaledi ba na ba mutane Amina dan gwamba yana gaishe ki ya da ta bani sai ma na gode. Taho na wali gwamna da mai gida da yaro don naune dan gwamba bani ta da kowa wanda ya bani shi ne namu haka. Yalla bai labaran ya gode. Mai gida ɗan gwamba, ɗan gwamba na yaba halin girma. Mai gida yalo, Allah ya ƙara arziki da wadata, bare da halin girma ba. Yalla bai, na ga ka kawo da ido, ko yau da gobe ta yi halinta. Mai gida. In ba a dongola ba ila. Kai gaba ƙarfe, kai gaba rodi. Yana ta yana kallo. Yana ta yana kallo. Yana ta yana kallo. Yana ta yana kallo.
To ya yi masa kisa biyu kenan. Ya fasa masa hanci baki wallahi.
Allah ya tashi mai kasa. Yawa.
Ga dambanan tsakanin Ilele garkuwa mai caji da garkuwar yayan tarasa kamar yadda kuke.
Garkuwar yayin tarasa, ga ruwa nan, ga ruwa nan, garkuwar yayin tarasa, Ilele shagon garkuwar mai caji. Ta Ilele shagon garkuwar mai caji. Jos kwata garin Bolawa, iko Allah sai kallo a nan yana yi sai gaskiya. Na san lokacin wani Garkuwar yayan tarasa. Ina ne shagon garkuwar mai caji, garkuwar yayan tarasa. Kai! Kafar sama kai, hankalin da yana gaba ko magana. Abin ba gani na mara kanwa. Kai, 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 ina da shagon garkuwar mai caji. Taho da bindiga labari. Taho da bindiga gaba. Yau gidan kudawa sai murna. Yau gidan kudawa sai murna. Nuna mai gaba. Hajiya Maryam, Alhaji ya Maryam, yau ba abin nema ya samu. Dan kwanon da yayyare yana nuna idon ki, yau Allah ya yarda. Ko da dai waɗansu sun ce muka asiri kai ya faɗi. Hajiya Maryam, ba ne da halin samu ba.
Ga dai dambanan dogo ɗan Maiduguri. La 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 la, an fara neman suma da dogo fa. Ta. Ayya.
Babu wani. Ga dambe na na fafatawa ne da gada baka labari. Hankalin mai gaba ko magana wayo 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 ya gani. Wani ga wuta, wani ga wuta, wani ga wuta, wani ga wuta, wani ga wuta. Ko da shi.
Ƙarau ba an suma da dogo fa. La ilaha illallah.
Sanu da baba mai bakin naushi. Sanu da baba mai bakin naushi. Yaro ban haye karan yaƙi mai
To dogo fa, da alama dogo ya dawo.
Bari ba sa yaƙi, yau kan ne bai ji daɗi. Kai ne ba su ne ba to gagayen maza yan zaki. Wallahi da kaji ana bidan tuwo ga kare tuwo ya ɓaci. Ga ko ba ba malamai.
Kure mana dandan bayo ko akan buhu, amma ba wani abu. Auta da wani gefe, da wani gefe, kar ka je gefen su samu ne. To jama'a, yau an yi wasa dambe ne na sada zumunta tsakanin arewa da gurmada, wanda da kudu da arewa da gurmada duka 'yan wasa ne na wannan kamfani. Ana sada zumunta ne saboda jin daɗi da nishaɗi wa 'yan kallo. A inda ɗaya ya samu sa'a akan autan na Aisha, ya ringa bin autan na Aisha da gudu har ya zo ya faɗa shi akan buhu. Eh, amma da na so in gwada adawa in ce zamewa ya yi wani, amma na ga arewa ta arewa don karin fita da gudu. Eh, ko ya haɗi, ko ya haɗi. Autan na Aisha wala da Allah duk kayan aikin su, duk kayan aikin su autan na Aisha. Eh, eh, to autan na Aisha, shawarar da zan baka yanzu. Dama ni dan banka na gaya maka, in dai kana gudu akwai matsala. Yanzu za ka yi dan ko da wani ka saya a mutu. In faɗuwa ne faɗuwa ne, dama abin da kake gudu ya faru. Saboda haka yanzu dan banka in za ka gyara ka gyara, in kuma ba za ka gyara ba, kai dan tashi ne za ka zama mara tashi. Shawarar da zan baka kenan. Kuma ba wai a gefe zan baka shawara ba, saboda da kudu da arewa da gurma da namu ne. Yanzu dambe da kai da kowa za ka yi dambe ka sai a kawo ku mutu in kana iya, in kuma gudu za ka ringa yi to shi kenan sai ka gata da wani. To jama'a, idan Allah ya kai mu rana ta ajo a na Aisha za a yi, zai kama hanya ya kai gida, dama nono bai ishe shi ba, zai ƙara shan nono ya dawo. Kuma ɗan damben arewa, autan na Aisha ya ce don Allah a je a ƙaro mota biyu zuwa uku. In ya je gida zai dawo, sati ɗaya kawai zai yi zai dawo. Ya ce ɗan Ali ku shirya, ina nan dawowa. Babu alkawarci da shi da Ramadan za su yi damban naira ɗaya har naira 100,000 idan Allah kai mu ranar ajo a na Aisha. Saboda haka yanzu za mu ba da wannan kuɗi. Ga naira 50,000 nan, ɗaya da ya ce ya ga ba autan na Aisha. Eh? To, ɗaya da ya ce wallahi bai yahe ba. To autan na Aisha kana naira 40,000, ɗaya yana da naira Eh, shamalale. To, autan Aisha ya kara maka da naira 5,000. Na ji daɗi ga autan Aisha sun gaza ɗaya yalo ce, amma ɗaya yalo kwantar da haka ne kamar in je gidan dawo. To jama'a, mun gode, mun gode. Allah sarki.
Hello.
Shi ma na autan baba ba, sauran dogon Mamman, daga dogon Mamman kanka zai zo. Wallahi. Kar kai ba.
Nan ba wani cin gurasa ba ne ba, ka ce in ji ya san ni ko waye, na san ko shi waye.
Autan baba ba za ka iya ba, ka daina gudu, sai ka ce autan Aisha ka sa wuri ɗaya mana. Kai! Magana ya kare. Sauran dogon Mamman.
Kisa biyu yau wannan ɗan gurma ɗan fa la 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 la, wallahi kisa biyu yayi. To ga wani ba bako ya kuma tayi ɗan gurma.
Alaikum. A wannan rana ga mu tare da Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, shugaban jamawa na jihar Nasarawa. Yau ga dukkan alamu Alhaji Haruna yana cikin farin ciki na babban nama da suka ci, wato yaron da ya zama musu kai kifi, amma yau sun kwakwale kai kifin nan sun yadda ita. Alhaji Haruna, ga shi kun ci babban nama kun soke a watan Aisha. Ya batun yake, wani ƙarin haske za ka wa duniya?
Da farko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sapota na duniya gaba ɗaya muna makuwa fatan alkhairi a wannan rana na Lahadi. Ba mu da abin da za mu ce Allah sai dai godiya. Dalili dama wannan ranar mu mun san za ta zo. Wannan ranar ba baƙuwa bace, mun san za ta zo dama. Dalilin abin da ya sa muka san za ta zo, mun san dama ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Duk abin da aka ce Allah ake gayawa an gama komai, sai dai a jira lokaci. Daga lokacin da ka ɗaga ka roƙi Allah ya riga ya karɓa, sai dai ka jira lokaci. Shekara ɗaya ne, wata ɗaya ne, kwana ɗaya ne, sai lokacin da ya niyya, dan ba a yi masa dole a cikin ikonsa. To yasa ba mu yi mamakin zuwan wannan ranar ba yau.
Alhaji Haruna, wannan dambe dama an ce kun shirya mata, kun yi bunne-bunne a gidan nan tun kafin ranar ta zo. An ce an gan ku har an bakin ɗan akuya kun zo kun binne a ƙarƙashin a gidan nan wannan. Me gaske ku?
To Ali Muhammad, wanda ya yarda da Allah ina shi ga shirka kuma. Ai mun riga mun yarda da Allah. Kana gani fa ina ga an mana kisa ɗaya, biyu, uku. Duk in muka tayi za mu ce Allah dai, Allah dai. Kuma mun san yana ji. Shi yasa da muna da yakinin wannan ranar za ta zo mana. Muna da tabbacin za ta zo wallahi. Dan duk mai roƙon Allah ya ga biyan buƙata, sai dai gaggawa irin na zuciya, gaggawan zuciya dan adam.
Amma Alhaji Haruna, dama kun yi tsammanin wannan kisa ko kuma dai kawai dai Allah dai ta dai zo ne kawai?
To a ka san
Saboda mun ga tun kafin damban gaban ku ya faɗi.
ka san ba a tara sani da Allah. Amma mu a yanayin yanda muka riga muka sa gaba muka ci gaba da addu'a. A yau ɗin nan ina da yakinin dama damban nan muna da nasara. Kai ba yau ba, duk lokacin da za mu buga dambani ina da confidence din muna da nasara. Sai dai idan Allah bai mana yanda muke so ba, to dama kuma yadda yake son shi ne daidai. Dama ba tsarin mu ba ne, duk lokacin da za mu roki Allah muna roƙon ne ba zaɓin mana abin da zai mana alkhairi.
Akwai wata tattaunawa da aka yi da autan na Aisha da ɗan yalan tula. An ga tun a wannan lokacin jifan ku ya kama ɗan yalan, ya kama autan na Aisha, tunda an ga yana ta takuri. Wai kamar damun ya karya da damban. An ga kamar jifan ku damun ya kama shi tun wannan rana.
To ni ka san damban ma da aka yi turmin farko. Dan ni dama damban abin da nake tsammani a turmin farko an gama damban. Da na ga an yi turmin farko bata kaya ba, sai na fito na yi alwala na shiga masallaci. Ina cikin masallacin da na ji kawa, ban san ma wani gefe ba, amma ina jin ihu na ce mun yi kisa. Saboda ina da yaƙinin dama yau rana na ne.
Akwai Alhaji ya kashi Ankari. Shine shugaban Gurmada. An ga bai zo gidan nan ba. Wai me ya faru ne?
To da
Saka gayyata ne ko kuma dai baka?
Alhaji ya kashe Ankari baya yaƙi. Wallahi baya yaƙi. Dalili abin da zan ce maka baya yaƙi, duk ran da muka tara shi muke neman mu gama da shi, to wayan gari yake sai ya jaye ya gudu. Ai akwai ranar da muka waye gari muka ce mai ya gangaro ya zo gidan nan, ya ce ba zai zo ba. Ba wani abu ne kuma wannan irin ranar yake gudu. Amma ba mu fidda tsammani ba sai mun yi a gabansa. Wannan mun yi baya nan, amma Allah sai mun yi a gabansa.
Alhaji Haruna, wannan yaro ya muku barna, ya buge bagon yan sanda, ya buge autan dan Bunza, ya buge dan alin dan shago. Ya muku buge buge.
Mutum nawa ya buge ka lissafa yanzu?
Kuna ganin wannan kisan ai bata huce muku haushi.
Yanzu mutum nawa ka lissafa mun?
Ya buge bagon yan sanda. Ya buge dan alin dan shago. Ya buge autan na Aisha, Ramadan ya fita da kyar.
To a mutanen da ka lissafa mun gaba ɗaya wallahi mayaka ne. Kuma a yaƙin da suka yi na Aisha ba mu san wani yin Allah ba, ba zai kwatanta yaƙin su ba. Ba zai kwatanta yaƙin wa'annan mayaƙan da kan lissafa mun ba. Tunda wa'annan yan damban da kake lissafa har kakannin na Aisha sun gama da su a dambe. A harkar dambe har kakannin na Aisha dan Ali ya cinye, bagon yan sanda ya cinye. Dan bagon yan sanda ina ji ban san wanda za a kira mu a gurin ma da ce wannan dan damba ne fitacce na tsaye wanda bagon dan sanda bai girma shi ba, ban san ba wai. Dan Aliyu ya gama da mai zamanin su wanda suke ganin yayi zamani in ba irin su gundi ba wanda ya zamanin sa. Dan Aliyu ya karya mai kadar da ya buge bai ƙara tasiri a damba ba har yau. To kaga ina da yakinin cewa waɗanda kake lissafin an kashe mun lalle yan damba ne fitattu, amma shi dama damba hawa yake da sauka. A dan Aliyu na san ba zai yi abin da ya a baya ba yanzu, ba hagun yan sanda ba zai abin da ya ba a baya yanzu. Haka shi ma autan dan manza ba zai yi damban da ya ba a baya. Dan ba an riga an yi bakin wanda aka yi dama ita abu ce mai hawa da sauka. Ta riga ta haura da su yanzu ta dawo ƙasa. Duk abin da za ta yi musu sai dai akwai wanda har gobe in dai ba sa'a ba, in ka kwana 10 kana buge dan Ali, duk ran da ya buge kaso ɗaya to kai zaka ba kanka labari ko kuma ƴan uwanka za su baka labarin abin da suka gani.
Alhaji Haruna.
Haji Musubawu Kano.
Yau gashi kana farin ciki kana murna kun cire wannan kaya. Amma fa gura ma da suna ce muku kun cire farar kaya akwai tsidau bagon alkawoji.
To ai Ai bagon alkawoji daga kan shi aka fara walƙiya aka gan shi ai.
Me zaka ce?
Ai kan shi aka fara walƙiya dama shi tun ranar da shagon fatalwa ya haska shi duniya ta gani, tun daga ranar muka gane cewa sai mun kare kadaransu gaba ɗaya.
To yanzu ba akwai ragowar gurma da ana suna nan mota guda wanda aka ce za su duro cikin wannan gida.
Ai sun saba zuwa muna kora su. Shekarar da aka tattara sa kai wa Ramalan gaba ɗaya da ya gama da su a Kano, shi ma yaro ƙarami mai lokaci ya kori mota guda a Kano. Bare nan Malaba, mu nan Malaba jami'a ce, jami'an ko shine baka isa ka zo ka mana fariya ka fita ba. Tun tarihin damba har gobe kungiyoyi na duniya suna jina da supporter na duniya suna jina, a gaya min dan damban da ya zo Malaba ya fita bai faɗi ba. Daga manya har ƙanana, sanin ya ɗan kanda ne kaɗai ya fita shigo Malaba bai faɗi ba.
Akwai damban su shi Ramadan Garba Ramadan da shi Bahagon Alkawoji ranar Ladi. Damba ne na gasa na naira 100,000. Kamar tun yanzu na ji kuna cewa ɓanɓarewa da Allah ya raba damban nan, kamar damban tafi ƙarfin.
Wato Ali Muhammad, baran baka wani ɗan ƙaramin tarihin Malaba kafin in zo bayanin wannan damban na Bahagon Alkawoji da Ramalan. Ai Ramalan da Bahagon Alkawoji ai kura ta san gidan kare. Shi Bahagon Alkawajin a tambaye shi waye Ramalan, shi zai ba da labari. Ina ji a babu babu zai samu uku, a babu babu zai samu uku, kuma kowanne ya san kisa ne. Kai ɗan jarida ne, zai iya yiwuwa akwai waɗanda ka ɗauka, tunda ba lallai ne ka faɗi wa kar a ce kana taya ni ne, ko ba gaskiya. Amma ba zan ba duniya labari ni da kaina. Akalla ba a ƙasar ba za a samu guda uku wanda Ramalan ya yi a Bahagon Alkawoji, ko ba gaskiya ba. Ina da kuma yaƙinin Malaba, abin da na gaya maka, Malaba ɗakin bori ne. Malaba ɗakin bori ne a harkar dambe, wanda ake ciyalo leƙa ka mutu in kai arziki ka makance. To Malaba ɗakin bori ne. Dalilin da ya ce maka Malaba ɗakin bori ne, mu a nan Malaba mun yi lokacin da wallahi da aka tada gidan dambe aka ce ba a yarda da ita ba sai an canja in dai ana so a yi dambe, kuma wallahi akan mu ne jama'a. Amma da yake mun san kowa lokacin yake ci, yasa duk abin da magana ni ba ko an kashe na gidan dambe wallahi ba za ka ina ɓata rai ba, sai dai ina dariya, saboda na san akwai abin da yake cikin zuciyata, akwai ranar da za ta bayyana.
Gaskiya ne. Me fatan ka?
Fata na shine Ubangiji Allah yanda ya sa wannan wasa ake yin shi a bisa nishaɗi, Allah ya ƙara tabbatar da shi haka nan. Waɗannan yara da suke da abinci a wannan harkan da sai sun daka an dake su samu, Ubangiji Allah ya sa su gama da shi lafiya. Mu kuma masu taimaka musu, Allah ya ƙara ba mu ikon taimaka musu har kullum. Muna mu kowa fatan alkhairi, ƴan uwa na nesa da na kusa, abokanmu na wannan sana'a. Idan na yi fushi yau ka yi dariya, gobe zan iya yin dariya kai ma ka yi fushi. Duk mun riga mun zama ƴan uwan juna, muna yin abu ne a bisa raha. Eh, ba wani wanda yake kwana da wannan fushin abin sai wanda ya ɗauki abin a jahilce. Saboda daga lokacin da aka buga ka fito ka manta da shi, gobe kai ma ana iya maka yadda kake so. In yau amma wancan, gobe za a iya maka. So muna ma kowa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amma a tabbatar mana da Alhaji Sadu Ɗakin Gari ya ci bahin banki ya ki biya, ran da zai biya sai ya turo min sako ki zuwa da kanshi. Ya saura.
Al'ummar Najeriya, musamman ma nan jihar Kano, muna gabatar muku da Alhaji Bala mai naman kaji da zabi da shanu da ke Gwammaja, opposite Mambayya House, kwanar gidan Malam.
Alhaji, da farko me zaka cewa kwastoman ka na faɗin duniya gabaki ɗaya?
Ni ba abin da zan ce da Allah sai godiya ala ayyi halin.
Na'am.
Dan Allah ba li'ima da bai mun ba a wannan guri.
Na'am.
Ya tsawon shekarun da na a nan guri nake wannan sana'a.
To Alhaji, mun ga naman ka ya bambanta da sauran nama da yawa, kuma muna ganin cewa za mu ga naman ka da su tumatiri haka da albasa a ciki. Alhaji, wannan wani irin salo ne daban?
To wannan nama namu tun fil azal tun ma ana yin nama silai sisi. Muna yin sa haka, muna tsoma shi da gyaɗa ta tsomi. To daga nan kuma har Allah ya kara buwata da mai gidana. Na baro musu bakin kasuwar musu kwani da makera na danan Gwammaja. Kuma na ci gaba da irin wannan tsire. To kuwa Allah da ikonsa da canji ya zo. Muna sa tumatiri da albasa, sai muka daina tsomawa. Sai muke yin sa haka, muke ɗan jujjuya shi a kan ɗan ƙuli-ƙuli da gishiri.
Alhaji, me fatanka da masoya na faɗin duniya ga baki ɗaya wanda za su ke sha'awa ko da za su zo su sayi wannan nama? Idan mutane sun tashi biki suna sha'awa za a yi musu wannan nama, a shirye kuke da su zo su kira ku ku zo ku yi musu wannan haɗin nama da kuke yi?
Ƙwarai kuwa ana yi, ƙwarai kuwa ana yi.
Na'am.
Ana tsiran fati sosai. Eh, ƙwarai kuma ni ba abin da zan ce da al'umma annabi.
Na'am.
Sai dai in ce na gode. Sai dai in ce Allah ya saka musu da alheri.
Alhamdulillah.
Da yawa da suke zuwa nan guri su ce tun ana rungumo su a hannu ana zuwa a sai tsiren nan, yau gashi an waye gari su ma suna ɗauko nasu 'ya'yan suna zuwa siya. Musamman za a zo a durƙusa a gaida ni a wannan cinikin da nake, ina wannan cinikin ina zaune a waje ɗaya. Za a ga an zo an gaida ni, an ɗau kuɗi an ban.
Allah sarki.
Na ce ni ne mai kayan fa, a ce ai baba addu'a muke so.
Alhamdulillah.
Ga wannan abin sha'awa ne.
Gaskiya ne.
An yi ya fi ƙarfin a ƙirga.
Alhamdulillah, masu kallon mu, Alhaji Bala kenan mai nama wanda yake a nan Gwammaja, wato kuna gidan Malam opposite
Domin samun ingantaccen nama ga daɗi ga arha, sai ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo a yau mun tattako wannan ƙofar shago, wato na da farko ya sunan malamin?
Sunana Abba.
Malam Abba, kamar yadda muka tako nan tako shago naka mai kayan alati wanda muka zo muka kawo maka ziyara, al'ummar mu TV ta kawo maka wannan ziyara. Wani albishi za ka yi wa musamman kwastoma wanda suke faɗin duniya ma gabaki ɗaya da wannan kayan alati da kake sayarwa?
To muna kowa fatan alkhairi, muna yin aiki mai kyau mai inganci, gashi nan muna yin sa kamar yadda kuke gani. Za a nuna muku insha Allahu gashi nan. Kowa muna masa fatan alkhairi, da duk mai buƙatar neman wannan kayan namu zai iya samun mu a nan 'yan katako Rijiyar Lemo.
Ga kuma lambobin waya kamar haka za ku gan mu da su a wannan lokaci.
Tare lokaci insha Allahu rabbi.
Domin neman ƙarin bayani don samun wannan tallace-tallace, ku kasance da Al'ummar mu TV, ku kira mu a wannan lambobi kamar haka in Allah ya so ya yarda.